Ina yabo a gare ka ya Allah, sarki ya tabbata a gare ka, bai san yabe ka kamar da kai ba kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Ba haka yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allah ta'ala yanzu za mu tattauna game da yaƙin Falasɗina da Yahudawa a karo na 262. A wannan karan za mu tattauna game da labari mai daɗi kamar yadda shugaban ƙasar Amurka Biden mai barin gado ya kira shi, na tabbatar da tsagaita wuta tsakanin Isra'ila da Lebanon kamar yadda suka ambata. A taƙaice, yaƙi tsakanin Hezbollah da Isra'ila ya zo ƙarshe, duk da yake za a tsagaita wutar ne ba tare da Isra'ila ta janye sojojinta ba daga nan har zuwa kwanaki 60. To amma ga dukkan alamu wannan yaƙi ya zo ƙarshe kenan insha Allah ta'ala, saura kuma yaƙin Gaza. Kamar da a cikin wannan shiri za mu tattauna game da matsayar Isra'ilawa, mutanen Isra'ila, yadda da yawa suka ƙi ba da goyon baya ga wannan tsagaita wuta, abin mamaki, abin da ba a zata ba. Haka zalika za mu ji matsayar Falastinawa, kamar yadda a yanzu za mu ji matsayar Hamas game da wannan yarjejeniya ta tsagaita wuta wacce aka cimma tsakanin Isra'ila da Lebanon. Waɗannan su ne muhimman abubuwan da za mu tattauna akai a cikin wannan shiri a yanzu insha Allah ta'ala. Masu magana na cewa komai ya farko zai yi ƙarshe. Ga dukkan alamu yaƙin Gabas ta Tsakiya wanda ya salwantar da dubunnan rayuka daga ɓangaren Falastinawa, yaƙin ya sanadiyar mutuwar sama da mutum 43,000, kamar yadda daga ɓangaren Lebanon yaƙin ya salwantar akalla kimanin mutum 3,823 tare da raunata akalla kimanin mutum 15,859 a Lebanon. Yayin da ake hasashen an kashe sojojin Isra'ila kusan 10,000, ya haɗa da dubunnai da ake hasashen an kashe na sojojin Isra'ila waɗanda ta tabbata cewa mutuwa suka yi, Isra'ila ta rage adadin ta taƙaice su a ɗari kaza, da kuma ɗaruruwan sojojin Isra'ila da aka yi hasashen sun mutu sakamakon mummunan rauni da suka ji, waɗanda aka wuce da su asibitoci daban-daban na Isra'ila ake ganin sun ƙarasa akan shimfiɗar su. Haka zalika an yi hasashen an ainihin wato raunata sojojin Isra'ila tsakanin Gaza da Lebanon sama da sojoji 200,000. Yaƙin da ya sanadiyar mummunar ruguzau a Gaza, inda sojojin Isra'ila suka rusa manyan gine-gine, asibitoci, makarantu da wasu kayayyaki na more rayuwa, suka mayar da Gaza ta koma tarkace, kamar yadda wani sassa na Beirut da wasu sassa na wasu wuraren na Lebanon suka fuskanci makamancin haka na rusau da kisan kiyashi. Haka zalika yaƙin da ya sabbaba tilastawa miliyoyin Yahudawa yin gudun hijira a kusa-kusa ba nesa ba irin su Kiryat Shmona, mazauna arewaci na Isra'ila, ana maganar an wato sama da mutum 170,000 sun gudu sun bar gidajensu sakamakon wannan yaƙi. Yaƙin da ya sabbaba mutuwar ainihin fararen hula, wato wasu daga cikin fararen hula na Isra'ila sakamakon hararen Hezbollah da na Falasɗinawa. Haka zalika harin ɗauki ɗaiɗai wanda 'yan gwagwarmaya da wasu daga cikin wato fararen hula suka sa rigar hakan na ɗaukar fansa akan sojojin Isra'ila a wasu birane na Isra'ila ɗin. Yaƙin da ya bayi ga rusa birane na Isra'ila irin su birnin Kiryat Shmona, wanda aka mai da garin ya koma kamar jeji saboda wuta da gobara da take ci a garin, an ƙona gine-gine, an rusa gine-gine, an haddasa fitina a cikin wannan birni na Kiryat Shmona. Haka zalika birnin Haifa wanda Hezbollah suka lashe takobin sai sun mai da shi kamar birnin Kiryat Shmona. Babban birnin Isra'ila, birnin Tel Aviv, birni mafi girman tsaro a Gabas ta Tsakiya da ake ganin babu wani da ya isa ya kai masa hari sakamakon kewaye da yake da tsare-tsare na tsaro na na'urori na tsaro na zamani. Amma kuma ya fuskanci miyagun hare-hare hatta a jiya. Hatta a jiya ana cikin batun yarjejeniyar tsagaita wutar nan, Hezbollah sun harba rokoki akan Isra'ila, kamar da Isra'ilan ta ainihin harba wato makamai masu linzami ko ta bari da bamabamai ta jirage akan wasu sassa na Beirut. Birnin Tel Aviv ya kama da wuta wacce ba a taɓa ganin ya fuskanci irin wannan barazana irin haka ba, wanda magabata muku da shiri ba da jimawa ba saboda ruwan rokokin ainihin wato Hezbollah. Har-haren Hezbollah sun sabbaba rusa, haƙa, lalata sansanoni daban-daban na sojojin Isra'ila. Hari kan filin jirgin sama na Ben Gurion, hari kan wato cibiyar tsaro ta Isra'ila, ma'aikatar tsaro ta Isra'ila da ke Tel Aviv, haka zalika wasu manya-manyan barikin sojoji da matsugunai na soji daban-daban, haka zalika manyan kamfanoni da masana'antu na soji da kuma tashoshin jiragen ruwa na Isra'ila da sauran gurare da suka fuskanci miyagun har-hare da sun hada da tashoshin mota, kai uwa Obama Har da gidan Benjamin Netanyahu a Kaisariya, wanda ake ganin an kai hari a cikin gidan har sau biyu. Duk da cewa wasu na ganin fa wannan harin da aka yi an ɓoye ne domin Netanyahu ya mutu a cikin wannan hari. Na ga wasu na ta mun bayani a comment section kamar da suke ganin Yoav Gallant mutuwa yi. To amma dai wannan magana shaci faɗi ne, ba haka bane. Netanyahu yana nan. Yana nan. Domin duk inda muka kai da sanya mutu da yadda muka kai ga bibiyar rayuwarsa don tabbatar da hakan, ba mu kai al'ummar da yake wa ta'addanci ba daga al'ummar Gabas ta Tsakiya, amma ba a ji hakan daga bakinsa, musamman 'yan gwagwarmaya waɗanda suke fafatawa da su. Haka zalika shigowar Iran cikin wannan yaƙi a matsayin martanin kashe Hassan Nasrallah da Ismail Haniya, inda ta yi ruwan rokoki akan wato birnin Isra'ila akalla wato kusan guda 400. Haka zalika yunkuri da Isra'ila ta yi ikirarin Iran tana yi na kashe wasu daga cikin manya-manya na mahukunta Isra'ila. Mafi girman abin da ya faru a cikin wannan yaƙi wanda ya ɗauki lokaci ana yi sama da shekara guda, wanda ya fita da hankali, shine kashe jagoran Hamas da na Hezbollah, kashe Ismail Ashek Ismail Haniya, gabanin shi an kashe Salihu Al-Aruri da sauransu, zargin kashe Muhammad Daif wanda har yanzu bai maganarsa tana cikin kokonto, an kashe shi ko ba a kashe shi ba. Haka zalika a Lebanon kashe Hassan Nasrallah da kashe Hashim Safiyuddin wanda aka sa ran ya zama magajinsa. Haka zalika ƙarshe-ƙarshe kashe babban jami'in yaɗa labarai na Hezbollah Muhammad Afif, wanda bai jima da yin magana ba muka gabatar muku da shiri akan hakan, kuma Isra'ila ta kai wani mummunan farmaki ta yi ikirarin kashe shi da sauran batutuwa waɗanda suka faru a cikin wannan yaƙi. A ƙarshe dai an cimma yarjejeniyar tsagaita wuta, kamar yadda a yau ɗin nan Biden, shugaban ƙasar Amurka, da sassafe agogon na a Amurka ya ainihin sanar da cewa an cimma matsaya na yarjejeniyar tsagaita wuta tsakanin Isra'ila da Lebanon, tare da bayyana ƙudurinsa na tsayawa tsayin daka dan ganin yaƙin ma ya zo ƙarshe. Wanda bayan 'yan awanni da waccan sanarwa ta Biden, yaƙin ya tsaya cak, babu wani hari zuwa yanzu da nake magana wanda yake gudana tsakanin Isra'ila da Hezbollah. Isra'ila ta dakatar da kai dukkan har-harenta kamar da sharuɗan suka nuna, za ta dakatar da kai har-hare ta sama da ƙasa da ta cikin ruwa, babu wani hari da zai ci gaba da wakana tsakanin su da Lebanon. Su ma Lebanon ɗin za su tsagaita da kai har-haren su, duk da yake sojojin Hezbollah, sojojin Isra'ila suna nan har yanzu a kudancin Lebanon. Bari mu saurari wani ɓangare na maganar Biden inda ya fito ya yi albishir ga mutane game da tsagaita wuta.
Good afternoon. Today I have some good news to report from the Middle East.
Yake cewa barkanku da rana.
I just spoke with the Prime Minister of Israel and Lebanon.
A yau ina tafe da rahoton albishir daga Gabas ta Tsakiya. Ba da jimawa ba na yi magana da Firaministan Isra'ila da na Lebanon. Ina farin cikin shelanta muku cewa gwamnatocinsu sun amshi shawarwarin Amurka na kawo ƙarshen rikici tsakanin Isra'ila da Hezbollah. Ina son yin godiya ga shugaban Faransa Macron a bisa haɗin gwiwa da ya ba da har ya kawo wannan lokacin. Kusan watanni 14 ana tafka rikici mai kisa akan ƙetaren iyaka wacce ta raba Isra'ila da Lebanon. Rikicin da ya fara ne bayan ranar 7 ga watan Oktoba da Hamas ta kai wa Isra'ila hari. Awanni 2 da suka gabata a safiyar yau, Hezbollah da sauran ƙungiyoyin ta'addanci waɗanda Iran take mara musu baya wajen kaiwa Isra'ila hari. Bari in yi ƙarin haske. Ba Isra'ila ba ce ta ƙaddamar da wannan yaƙin ba. Mutanen Lebanon su ma ba su ne suka jajibo wannan yaƙin ba, ba kuma Amurka ba ce. Ga duka alamu Biden ya yanke maganarsa ne, wani abin ya ɗauke shi bai kammala ba. Ya ɗauko magana game da waɗanda Iran take mara musu baya, wato Hezbollah, waɗanda suka kai wannan hari. Kamar yana ishara da cewa sun amince da sharaɗan da aka gindaya domin ta hanyar waɗanda suka shiga tsakani su ne gwamnatin Lebanon. Ba Hezbollah ne suka wato shiga cikin wannan tattaunawa kai tsaye ba. Amma yana ishara da sun amince, sai kuma maganar ƙarin haske ta bujuro masa sai ci gaba. Ban samu na bibi maganar sa gaba kiɗe ba saboda ƙarancin lokaci, wala Allah a can gaba ya bayyana hakan. Daga nan gurin shugaba Biden ya yi magana a game da wato kamar wani albishir ga fararen hula waɗanda suka rabu da gidajensu, 'yan Lebanon za su koma gidajensu su ci gaba da rayuwarsu ta yau da kullum, noma, harkokin makaranta da sauran batutuwa wanda ya ambata. To yan uwa masu kallo, Allah muku rahama daga jin jawaban Biden da yanda bayan ya yi magana da 'yan awanni aka tsagaita wuta, amsa ta fito fili abin da kowa riga ya sani, Amurka ita ce kan gaba wajen kin amincewa da tsagaita wuta. Duk daɗewar da wannan yaƙi da taso ranar farko ma da yaƙin ya dakata, amma ita ce take umartar Isra'ila ta ci gaba da yaƙin. Duk sanda ta yunƙuro a aka bunjuro da wata shawara, Amurka ta fito ta ce ainihin ta ba wa Isra'ila shawara a tsagaita wuta, sai kaga Isra'ila ta doge, ba da yawun kowa take haka ba sai da yawun Amurka. Kawai ta drama ce aka jima ana yi. Amma yanzu da suka so a tsagaita wutar, gashi daga yin magana Biden da 'yan awanni duka bai fi awa 2 ba yaƙin ya tsaya. A cikin maganganun Biden mun fahimci cewa Wato baya yin kara ga ƙungiyoyi irin su Hezbollah, su Hamas, duk da cewa yanzu magana ake ta za a tsagaita wuta, bai musu wata kara ba a gurin, sai dai ambace su da suna 'yan ta'adda, tare da cewa 'yan gwagwarmaya ne masu kwatar 'yancin kansu, wanda kiran sojojin Isra'ila da 'yan ta'adda abu ne da su ba za su lamunta ba. Iya abin da za a iya faɗi a ce waɗannan ƙungiyoyi ne, don haka ba su cancanta a ainihin daidaita su da sojoji waɗanda suke a hukumance ba. Ana iya kiransu da suna kamar ƙungiyoyi ne haramtattu a wajen su, shi yasa suke riskar da su da ta'addanci. Amma wa ya haramta su a matsayin su na 'yan gwagwarmaya? Ba kowa ya haramta su ba, sai mabiya san zuciya waɗanda suke so su ci gaba da mamayar Gabas ta Tsakiya. Abin tambayar anan shine, me yasa Biden ya amince da tsagaita wuta? Me yasa ya amince bayan zafin da suka ɗauka anan? Sannan kuma shin wannan sauƙin da suka zo da shi anan zai yiwu a tsakaninsu da Rasha? Ga dukkan alamu Biden ya kare daga ƙarshe bayan ɗaukar zafi da ya na ƙara rura wutar waɗannan yaƙuƙuwa, kamar yana ganin zai iya ba wa Trump matsala kada ya zo ya ɗare kujerar mulki ya iya kawo ƙarshen yaƙin a ce shi ya kawo. Ta iya yiwuwa Biden ya san canza siyasarsa ne, zai so ya kawo ƙarshen waɗannan yaƙe-yaƙe kafin ya sauka, dan idan Trump ya zo kada a ce shi ne ya kawo ƙarshen yaƙin. Wataƙila lissafi ne ya canja, ta yiwu kuma irin har-haren da Hezbollah suka kai suka ji uwar bari, su ga abin zai iya ƙazantar da kafin nan, kafin a ce Trump ya zo har an iya kawo ƙarshen yaƙin kamar da ake tunani, to fa ana iya ba su kunya a cikin wannan yaƙi. A taƙaice dai gajiyawa ce ta sa suka yi hakan, kamar yadda wasu daga cikin 'yan jam'iyyar adawa daga cikin Isra'ilawa suka fara suka su, suna alakanta su da cewa kawai kasawa ce ta sa suka amince. Bari mu koma ɓangaren Lebanon. Shugaban majalisar dokokin Lebanon Nabih Berri, wanda shine zama kamar tsakanin Isra'ila da Hezbollah, wanda kamar yayi magana da yawun Lebanon ne, amma a hakika yayi magana ne da yawun Hezbollah, waɗanda su ne suke fafatawa da Isra'ila ba sojojin Lebanon ba. Abin da ya ambata a wata wato sanarwa, ya ambaci cewa ainihin wato ko in ce yayi kira kai tsaye ga dukkan Labanawa, kai har ma da wato mazauna Lebanon waɗanda suke baki ne, waɗanda suke da mahalli a cikin ƙasar, da cewa za su koma gidajensu. Za su koma gidajensu. A cewarsa za su koma gidajensu daga nan zuwa wani ƙanƙanin lokaci. Ya tabbatar musu da cewa suna da aminci. To gabanin wannan magana da ya faɗa, tuni ma dama dai Labanawa sun fara koma gidajensu duk da irin gargaɗin da Isra'ila ta musu. Na so in yi shiri a jiya game da gargaɗin da sojojin Isra'ila suka yi na kada fararen hula na Lebanon su kuskura su ce za su koma, wanda ke kudancin Lebanon su ce za su koma mahallansu dan sun ji wannan magana ta tsagaita wuta. Sun gargaɗe su da hakan, amma duk da haka sun yi facakali da wannan gargaɗi na sojojin Isra'ila, sun ɗauke shi a matsayin barazana da siyasa. Don haka tuni sun fara koma mahallansu, kamar da wasu bidiyoyi suka nuna su makare cikin motoci, dan da wasu ke ɗauke da kayayyaki suna ci gaba da komawa gidajensu. Ga dukkan alamu sun yi facakali da wannan gargaɗi na sojojin Isra'ila ne bayan sun fahimci yaudara ce kawai, saboda wannan matsaya da aka cimma ta yarjejeniyar tsagaita wuta kwata-kwata ba ta yi wa da yawa daga cikin Isra'ila da mahukuntanta daɗi ba. Ba su ji daɗin hakan ba, kamar yadda za mu ji a ɓangaren ra'ayoyinsu wanda za mu shiga cikinsa yanzu kai tsaye. To sanin hakan ne yasa ba za su yarda da magana saboda sun san cewa yaudara ce kawai, hassada ce zallata, gashi za su koma wajen. Domin abin da sojojin Isra'ila suka so, yadda suka fasa su suka tashi daga waɗannan yankunan, a ce Yahudawa ne za su zo su mamaye wannan yankuna na kudancin Lebanon. Kaga Isra'ila ta ƙara faɗi, da haka sai ta riƙa cin tazara a Lebanon har ta kai ga ta mamaye har Beirut. A taƙaice da irin abin da suka yi wa Gaza, suka ci gaba da cin tazara, suka ƙwace wasu yankuna kamar yadda suke so kuma su ci gaba din, amma Hamas suka hana hakan. Wala Allah hakan ce ta sa wasu daga cikin sojojin Isra'ila suka fito a jiya suke cewa kwata-kwata ba su ci ma wata manufa daga cikin manufofinsu a yaƙi a Lebanon ba. Ba su cimma wata manufa ba, duk har-haren da yaƙe-yaƙen da suka yi ƙoƙarin kutse ba su ci nasarar ƙwace ko ƙauye ɗaya ba. Da haka kwata-kwata ba su cimma wata manufa ba. Ba su cimma wata manufa ba, ga ƙarshe sun zo sun karɓi wato wannan yarjejeniya, sun amince da ita ba bisa tabbatar da sharuɗan da suka gindaya ba. Ba shakka wannan faɗuwa ce ga gwamnatin Isra'ila, haka zalika kuma abin cusa bakin ciki ne ga Yahudawa da suke mafarkin za su mamaye Lebanon su ƙwace iko da ita ta koma ƙarƙashin biranensu. To bari mu koma kan batun ra'ayoyin Isra'ilawa da ainihin Falasɗinawa, al'ummar Gaza da kuma ƙungiyar Hamas game da wannan yarjejeniya. Bincike ya tabbatar da cewa 88 cikin 100 na Isra'ilawa waɗanda ke goyon bayan gwamnati, ma'ana 'yan gwamnatin Netanyahu da masu mara musu baya, kwata-kwata ba su aminta da wannan yarjejeniya, ba sa so. Ba san ransu aka yi ba, saboda suna so a ƙwace kudancin Lebanon a faɗaɗa arewacin Isra'ila. Da haka ba su amince ba, ba su so ba, an yi ne ba bisa san ransu ba. Daga ɓangaren 'yan adawa, daga ɓangaren jam'iyyun adawa waɗanda da'ima suke sukar gwamnati, Benny Gantz, Lapid Yair ko Lafid Yair, dukansu Su ma sun fito sun yi suka, sun alakanta wannan da faduwar gwamnatin Netanyahu, ba su cimma wata manufa ba, sun miƙa wuya, sun amince da a tsagaita wuta ba tare da tabbatar da sharuɗan da suka gindaya da kansu a baya ba. Wannan daga ɓangaren mahukunta da 'yan siyasa na Isra'ila kenan. Amma game da fararen hula na Isra'ila, wannan yarjejeniyar da aka cimma ta sami suka daga ɓangarori guda biyu. Ɓangare na farko, iyalan waɗanda aka yi garkuwa da su a Gaza. Suna ganin cewa wannan cimma matsaya game da wannan yarjejeniyar tsagaita wutar dole ya shafi tsagaita wuta a Gaza, kuma ba tare da an yi musayar fursunoni ba. Ina aka kwana game da fursunonin yaƙin su? Ba su ji ambaci Gaza ba. Ko dai ana nufin za a ci gaba da yaƙi a Gaza bayan an tsagaita wuta a kudancin Lebanon, ƙarshe kuma fursunonin yaƙin su sun ruwa kenan har sai an gama halaka su? Me zai hana a yi yarjejeniyar tsagaita wuta baki ɗaya a Lebanon da Gaza? Wannan shine ra'ayin su iyalai na waɗanda aka tsare. Ko a'a, ana nufin an kawo ƙarshen yaƙin kenan, fursunoni suna hannu. A taƙaice dai sun fahimci cewa wannan yaƙi bai zo ƙarshe ba kwata-kwata. Ɓangaren da aka cimma matsaya abin da shafi maslahar gwamnatin Netanyahu ne, ba maslahar talakawan Isra'ila ba. Shi yasa suka yi suka. Haka zalika mazauna wato arewacin Isra'ila daga cikin biranen Galile, wanda sun haɗa da Ofa Galile, Western Galile, Lower Galile da sauransu dai daga cikin mazauna wannan yanki. Haka zalika birnin Nahariya da Kiryat Shmona wanda aka mai da shi kufai, kamar da muka faɗa, an mayar da shi tarkace. Duka mazauna waɗannan yanki sun fito sun nuna sukarsu, suna ganin cewa a wato wannan yarjejeniyar da aka cimma bai haifa musu wani ɗa mai ido ba, domin kuwa an lalata musu birane, an kashe su, an raba su da mahallinsu, kuma yanzu ana magana cewa a dawo an cimma matsaya kuma su dawo su zauna. Da yawa daga cikin sun ce su ba za su koma ba. An ce sama da mutum 170,000 ne mazauna wannan yanki suka ƙi amincewa su koma, suna ganin kamar wannan wani abu ne kawai da bai ma zama dole ya tabbata ba, kuma tun farko ma an yi ba ga abin da hakan ya haifa wani ɗa mai ido ba, ƙarshe an ce su dawo cikin mahallinsu. Duka dai sun yi suka saboda suna ganin akwai wata a ƙasa. Amma daga ɓangaren Hamas sun nuna cewa wannan abu da ya faru wato kamar gajiyawar Isra'ila ce, ma'ana abin da wasu daga cikin 'yan siyasa masu suka na Isra'ila suka faɗi. Kawai Isra'ila ta ga uwar bari ne ta amince, kamar yadda Al Jazeera suka ainihin karanto abin da Hamas suka faɗa. Ban gani a kafafen yaɗa labaran su, ga dukkan alamu Al Jazeera sun fara samun rahoton tun gabanin ma kafafen yaɗa labaran Hamas su yaɗa, kamar da na sha ganin abu Al Jazeera da Arabi Al-Akhbar sun yaɗa waɗannan abubuwan, amma kuma kafafen yaɗa labaran Hamas sun yi shiru akai. Wani lokacin ma da kansu suke sanarwa su ce daga nan zuwa wani lokaci za a ga Al Jazeera sun yaɗa kaza, musamman wasu bayanai na Abu Ubaida, sai bayan sun yaɗa ne kuma sai kafafen yaɗa labaran su su sake. Wannan wata wato daraja ce da kima da waɗancan kafafen yaɗa labarai da suke da su a wajen su, shi sa suke son wani lokacin wani abin ya fara fitowa ta ɓangaren su gabanin su su yaɗa a nasu shafukan da kansu. Da haka Hamas sun faɗi matsayarsu inda suka ce amincewar makiya da cimma matsaya game da ainihin Lebanon ba tare da sun tabbatar da sharuɗansu ba dalili ne akan rushewar mafarkin Benjamin Netanyahu na zai canja taswirar Gabas ta Tsakiya. Muna tabbatar da cewa ba don jajircewar Hezbollah wajen martani gare su ba, da Isra'ila ba za su taɓa amincewa da a yi wannan yarjejeniya. Haka zalika Hamas ɗin sun ce muna ci gaba da bibiyar yarjejeniyar tsagaita wuta tsakanin Isra'ila da Lebanon domin bayyana duba lazumtuwar wato ƙoƙarin haɗin gwiwa ko lazumtuwar haɗin gwiwa na ƙoƙarin tsagaita wuta a zirin Gaza. A wannan magana da suka faɗi a dunkule magana ce kamar bata fito fili ba, kamar suna nufin suna ci gaba da bibiyar yadda aka yi cimma waccan matsaya, shin za a cika sharaɗa? Idan an cika sharaɗa, to su ma fa ana nan ana ta zirga-zirga, ana tattauna akan yadda za a kawo ƙarshen yaƙin. In sun ga can an cimma matsaya, abin ya zo da ido mai ido, ɗa mai ido, to su ma za su iya amincewa na su ga an tsagaita wuta. Amma in sun ga akasin haka, to fa ba za su yadda a ainihin cimma matsaya na a tsagaita wuta bisa tubali na yaudara ba. Amma game da ra'ayoyi na fararen hula na Lebanon, al'ummar Gaza, tun bayan wannan tsagaita wuta na ga wani shiri da Al Jazeera suka yi wanda ya nuna yanda ainihin al'ummar Gaza suka fito fili suke nuna irin ra'ayoyinsu game da wannan tsagaita wuta. Da yawa daga ciki waɗanda suka yi magana, mafi yawa suna nuna murnar su a fili da jin daɗin su game da tsagaita wannan wuta. Suka ce suna taya su kamar mutanen Lebanon murna yanayin da suka tsinci kansu na rusa mafi yawan birnin su tare da rayuwa tsakanin baraguzai. To suna musu murna da haka bata kasance ba aka kai ga an tsagaita wuta. Waɗanda ma aka rusa ɗin suna musu murna za su koma ko da a filin gurin ne su je su ci gaba da rayuwa. Yanda suka nuna Wato suna ganin hakan kamar shimfiɗa ce ta za a kawo ƙarshen yaƙin Gaza, suna fatan su ma nan da ɗan ƙanƙanin lokaci za a kawo ƙarshen nasu yaƙin, da sauran batutuwa na ra'ayoyi da suka faɗa, wanda duka in ka tattare ra'ayoyin gaba ɗaya zai nuna maka yaƙin ya juya ya kuma juyawa, ga dukkan alamu zai zo ƙarshe a duka ɓangarorin guda biyu, wanda wannan shine abin da muke fata kuma ya kamata mu yi ta addu'a domin tabbatar da hakan. A ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.